نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati ga manzonsa, manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu da ku a wannan fili ko wannan dandali da aka saba gabatar da wa'azi na sati-sati, wanda ya shahara da dandalin Babukar, ko mu ce anguwan Mai Gari, a garin Gudumariya, jihar Diffa, Jamhuriyar Nijar. Abin da ya haɗa mu a nan kuma shine, kamar da na bayani, wa'azi da ake gabatarwa sati-sati, wanda ake zuwa don saboda a faɗakar da 'yan uwa musulmai ala ƙa'idati fa zakir wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kamar yadda Allah ya ce. Allah ya ce ka tunatar don saboda tunatarwa na amfanin mu'minai.
فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Allah ya ce ma annabinsa wa zakir, sannan kuma ka tunatar. Fa inna dhikra, lallai tunatarwa, tanfa'ul mu'minin, na amfanin mu'minai. Kamar da malamai suka ce, shi wa'azi game da zuciyar mumini kamar itaciya ce da ruwa. Lokacin da ka dasa itaciya, in ba ta samun ruwa sai ta bushe, sai ta mace. To haka zuciyar mumini take. A lokacin da bai samun wa'azi, to shi ma sai zuciya ta ɗaiɗaice, ta bushe, ta yi nisa da Allah subhanahu wa ta'ala. To akan wannan ma'ana ƙa'idan ne muke tafe anguwa anguwa, sati sashi, don saboda mu tunatar da 'yan uwa ko mu sauke nauyin da ya rataye a kanmu. Muna zamne sai muka je muka karanto. Ashe idan aka karanto babu hutu. Muna tsammani da an karanto shikenan sai mu koma gefe, mu laɓe a cikin ɗaki, mu rinƙa kwasan naira. Ashe ba haka ba ne yake a addini. A duk lokacin da mutum ya yi karatu, to kuma ya ɗauko ma kansa aiki ne. Kamar yadda malamai suke cewa, shi wannan mas'uliya ne, nauyi ne, ba wani garaɓasa ba ne. Fatanmu dai a gudu tare a tsira tare. Wani zai mamaki ya ce an matsa kullum kullum wa'azi, kullum kullum aje can aje nan. A'a, hutun ne ba a samu ba, matukan ba a sauke nauyin da ya rataye a kanmu. Kuma nauyin baya saukuwa matukan akwai lahiya, ana cikin ƙoshin lafiya, kuma sai an mutu. Wa'bud rabbaka.
واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Haka Allah ya ce manzansa, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ka bauta wa Ubangijinka sai kai mutuwa ta zo ta same ka. Ashe duk abin da bauta ne, to musulmi zai rinƙa yi ne sai mutuwa ta zo ta ɗauke shi, ba zai ja da baya ba. Abin da ma ake so, kullum a rayuwarsa yana ƙara gaba ne ba baya ba. Ƙoƙarin da kake yi bana ya zamanto ya hi na bara a addini kenan.
Ƙoƙarin da za ka yi baɗi ya zamanto ya hi na bana, haka ake so. Ai ko ɗan kasuwa yana son a kasuwanci shi akwai ci gaba ko? Duk lokacin da ka zo kana ba da labarin, kai, baran nan an more, baran nan an yi kaza, Malam Bahaushe ce duk wanda ya tuna bara bai ji daɗin bana ba. Kenan banan ba ta yi ba, ba haka ake so ba. A harkan imani so ake kullum mutum ya ƙara gaba har lokacin da mutuwa za ta zo ta ɗauke shi. Haka Abu Musa al-Ash'ari ya gaya ma almajiransa, sun ga ya tsufa, sai suke cewa, ya Imam, ai yanzu jikinka ya yi nauyi, ka tsufa, kuma muka ga ka matsa da bautan Allah. Abin da ba ka yi can dama yanzu kana yi, alhali kuma abubuwan sun yawa, jikinka ya yi rauni. Sai ya ce, to ku bani labari, da a ce lokacin da aka saki dawakai sukuwa, ka kawo dokinka hilin sukuwa, za a yi sukuwa kuma a ba da kyauta da tukuici ga wanda ya ci na farko. To lokacin da ka hau doki, in ka kusa sha, in ka kusa inda an je an ci, rage gudu za ka yi ko ƙarawa za ka yi? Suka ce a ƙara gudu za ka yi. Ya ce to ai mun kusa wajen sha yanzu, mun kusa mutuwa, don haka ita ce wajen sha. Don haka sai suke ƙara ƙoƙari, kuma haka ake son kowane musulmi ya zamanto yana da kaza-kaza. A ƙadarta cewa ba ka azumin Litinin da Alamishi, a ɓangaren azumi zan ɗauka misali, ko bari mu ɗauki ɓangaren sallah wanda kowa yana yi. Wajen sallah ba kai ma damu da nafila ba, kawai idan aka yi sallama kawai sai ka kakkaɓe riganka ka yi gaba. To he ya kamata a samu ci gaba, sai ka samu kana ƙara raka'a, ma'ana 12 na da manzon Allah ya ce a yi. Manzon Allah ya ce duk wanda ya kiyaye raka'o'i 12 bayan sallan farilla wanda ake kiran su rawatib, to zai shiga aljanna, ma'ana Allah subhanahu wataala zai gina masa gida a aljanna. Malamai sun ce raka'a huɗu kafin sallan azhar, raka'a biyu bayan sallan azhar, raka'a shida an samu kenan. Sai raka'a biyu bayan sallan magariba, raka'a takwas. Sai raka'a biyu bayan sallan isha'i, raka'a 10. Sai raka'a biyu kafin sallan asuba wanda ake cewa raka'atul fajr, raka'a 12 kenan. To da ba ka yin wannan sai ka rinka yi da kaɗan kaɗan, sai ka kai kana salatu duha, sallah na hantsi misali. Da kaɗan kaɗan a cikin dare in ka tashi kana ɗaukar lokaci kana sallah kenan. Abin da ake so kullum kana samun ƙaruwa, kana ci gaba. To haka ake so musulmi. Ashe in kaga ana kai kawo, fatanmu a gudu tare a tsira tare. Wallahi mu fatanmu ko abin da muke bi a zuci, ‘yan garin Gudumariya a ranar tashin kiyama su kamo kwalanmu a gaban Allah su ce wannan ya karanta Ƙur'aninka, ya karanta hadisinka, amma ba abin da ya gaya mana. Kuma haka za ta faru tsakanin malami da mabiya a gari in malami bai isar da saƙo ba. Duk abin da ake yi babu kyau, malami yana gani, yana iya yi magana, bai magana ba, wallahi sai an tsaya a gaban Allah, wannan mutanen sun ciwo kwalansa, sun kawo shi gaban Allah sun ce, ya Allah, wannan ka ba shi ilimin Ƙur'aninka, ka ba shi ilimin hadisan manzanka, ya san fiqhu, ya san kaza, amma muna katobara bai taɓa ce mana uffin ba. To fa a lokacin hujja za ta hau kanka. Dama saboda haka manzo Allah ya ce alqur'anu hujjatun laka aw alayk. Yace kai mai karatun Qur'ani, kai musulmi, to Qur'ani zai zamanto hujja naka ko a kanka. Qur'anin ya zamanto hujja naka shine ya kama hannunka ya kai ka aljanna, ya nuna ma hanyar aljanna ka je ka shiga. In Qur'ani ya zamanto hujja a kanka, sai ya sa ka gaba ya gargada ka har wutar jahannama. To ashe wani nauyi ne wanda ya wadace a duk wanda Allah subhanahu wataala ya sa ya san wani ba shari'a, ya tsaya ya tunatar da mutane, kada ya ji tsoron zuciyar mutane. Shi a ɓangaren shari'a idan ka ce za ka ji tsoron zuciyar mutane, ba za ka isar da saƙo ba. Haka Allah subhanahu wataala ke fasda bima tu'mar
فاصدع بما تؤمر وأعرض عن الجاهلين.
Ya ce ma annabi, fasda bima tu'mar, abin da aka ma umarnin nan ya manzo, kai bayani, kada kai kolo-kolo, kada ka ɓoye komai. Sai kuma ka kawar kanka da jahilai, saboda jahilai za su cutar da kai, za su rinka ce ma kaza, za su rinka ce ma kaza, to ka kau da kai, ka yi haƙuri. Haka da'awa ta gada, haka kira ga musulunci ya gada. Ba wani annabin da Allah subhanahu wataala ya aiko ya zo kawai ya hole, ya ji daɗi, ya tafi. Komin matsayin wannan annabin, kuma komin yadda ya samu mutane sun ba shi goyon baya, ko da mana sarakai ne a cikin waɗannan annabawan, to su ma fa ba daɗi suka ji ba duk da sarauta. Biki Annabi Suleiman alaihi salam da baban shi Annabi Dawud, waɗannan annabawa ne kuma sarakai ne. Musamman ma Annabi Suleiman sarki ne wanda har a yi tashin kiyama ba za a yi sarki kamar sa ba. Dan saboda ya roki Allah, ya ce ma Allah, habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Ya Allah, ka bani mulkin da ba za ka ba kowa daga bayana ba, dan saboda kai ne mai kyauta. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da mu cewa hakan ne. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, sai sahabbai suka ga ya kama hannu haka. Ana ƙara sallah sai suka tambayi manzon Allah, a cikin sallah muga kai haka. Wani lokaci sahabbai idan suka manzon Allah ya abu su mai suke yi, amma ba su yi wannan din ba. Sai suka tambaye shi, mun ga kai haka a cikin sallah, me yake faruwa ne? Sai ya ce, ina sallah ne shedan ya zo don saboda ya samu waswasi. To sai na so in mana sai na kame shi. Yace da na shaƙe shi har na ji miyon shi akan hannuna, sanyin miyonsa. Yace in ba dan bana maganan ko alƙawarin da Allah ya ma ɗan uwana Annabi Sulaimanu ba, cewa ba zai bashi mulki ba, ba zai ba kowa mulki ba irin wanda ya bashi, da na ɗaure wannan shaiɗanin a wani gimshiki na masallaci, yaran Madina sun zo sun masa wasa. Kaga kenan Allah ya ba Annabi Suleiman mulkin da bayan shi dai tana yiwa kafin shi akwai wanda suka yi shi, da wani ka'ida ne na Allah, tana yiwa akwai wanda suka yi shi mulki can baya, amma daga shi din to ba wanda ya samu mulki kamar sa. Dan saboda yana mulkan aljanu, yana mulkan tsuntsaye, in tururuwa ta yi magana yana ji, in tsuntsu ya yi magana yana ji, yana jin komin da komin. Amma karanta tarihin sa mana, ya zamna haka? A Annabi Suleiman kullum in ka duba cikin aiki ne, duk da sarki ne, amma ba a zamna ba. Wa tafakkada at-tayra fa qala ma liya la ara al-hudhuda.
وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين.
Kafin haka, wa hushira li Sulaiman junudahu.
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون.
Junuduhu. Allah yake cewa aka tara ma Annabi Suleiman rundunarsa daga cikin mutane da aljanu da tsuntsaye, fahum yuza'un, ana tattare su, haka ake tafiya. Sojawansa sa ido yake, duk da sarki ne bai je ya kwanta ba, aje a yi a'a, shi ke zuwa da kansa ya rinka sa ido. To irin sa ido yake a aikin su. Wata rana wa tafakkada tayar fa kana maliya la ara al-hudhud an kana min al-ghaibin. Wata rana ya zo ya ce wai bana ga a ya binciki tsuntsaye duka, ya ga kurciya tana nan, ma'ana habziya tana nan, tattabara tana nan, kowane nan, amma bai ga hudhuda ba, malam katutu bututu da ake cewa. Yace maliya la ara al-hudhud am kana min al-ghaibin. Me yasa ni bana ga hudhudu? Ko ya tafi ne ba tare da izini ba? Law azibannahu azaban shadida.
لأؤذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين.
Annabi sallallahu alaihi wasallam azibannahu azaban shadida. Wallahi zan masa azaba, azaba mai tsanani. Aw la azbahannahu, kuma in yanka shi a huta. Ba yana taki dokata ba, yana saba dokata ba. Aw la yatiyanni bi sultanin mubin, ko ya kamo hujja, hujja gamsasshiya wanda zan amince ɗaya akwai dalili. Ka duba fa, tsuntsu ɗaya a cikin tsuntsaye dubunnai, Annabi Suleiman yana tambayin in baya ne wani mana shugaba ne yake irin wannan abu? Babu. Wani shugaba ne sai ya bincika ya gani a ministocinsa ko a wannan ɗinsa akwai wanda Ya kwana lafiya, wanda ya yi kaza, ya yi kaza, babu. Amma me yasa? Dan saboda shi Allah ne ya aiko shi. To idan Allah ya baka abu, ko sarauta ne, to ya baka aiki ne. Haka Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, lokacin da ya ɗauki sarautan ko shugabancin mana musulmai, ya zamanto khalifa. Da a gidan shi ya kwanta ya baccin shi baya damuwa. Amma da aka ɗora mashi wannan shugabancin, da aka ɗora mashi khalifanci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to cikin dare sai kowa ya yi bacci, sai ya rinka fita yana faturi, yana jin kukan mutane wanda ba sa iya su zo su faɗa masa, sai dai a tsakaninsu su rinka wannan ma'ana kumis kumis suna zancen shugaba ya yake. Sai ya rinka bin dare yana jin me yake faruwa. Baya zuwa ya kwanta sai bayan ya kewaye garin Madina, ya ce kowa ya kwanta lafiya, babu wani abin da matsalar da ke faruwa. Wannan shine sarauta, wannan shine mas'uliyya. Don haka ashe kenan shi idan Allah subhanahu wataala ya baka abin da ya shafi ilimi, to bai baka hutu ba. Hutun in dan Allah ya sa an dace za a yi a lahira, amma a duniya aiki ne. Da haka za mu karanta rayuwar annabawa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a garin da aka yi shi aka kore shi, Annabi Ibrahim ma haka, ba su zamna lahiya ba, a tsangwame su, ayi kaza, ayi kaza. In ya so Allah ya tabbatar da abin da ya kaddara ya tabbatar. Wannan shi ne. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ba mu ikon bi, nuna mana kurakuran mu ya ba mu ikon gyarawa. A nan da muke so mai magana yau akan sa, uwa, shine muhimmancin lokaci. Lokaci da Allah subhanahu wataala ya ba mu ɗin nan, awa 24 yini guda, ko in an haɗa a samu 7 sati, an satin aka samu huɗu, ko aka samu kwanakai 30 wata, to waɗannan kwanakan su ne lokaci. Su kuma idan ka rarraba su zai zo ya baka har sakan guda ko ƙasa ma da haka. To za mu yi bayani akan wannan ni'ima da Allah subhanahu wataala ya ba mu, kuma da yadda muke sakaki a kai. Don haka ɗan uwa musulmi, kasancewa dama akwai dama a gabanka na kai ka ribanci lokacinka, musamman a lokacin da kake sarmai ko lokacin da kake ɗalibi a makaranta, mana ko boko ko na mai kama da haka. Malamai suka ce lokaci shine mafi tsadan abu da Allah subhanahu wataala ya ba ɗan adam. Lokaci wannan babu abin da ya kai shi tsada. Lokaci ya yi kuɗi, lokaci ya yi naira, ya yi sefa, ya yi zinariya, ya yi azurfa, ya yi komi. Don saboda lokaci idan ya tahi, to ba da za a yi a tarbo shi. Da ka ɓata lokacinka, sakan guda ka ɓata, awa guda ka ɓata, yini guda ka ɓata, to ya tafi, ba zai komo ba. Kuma ya tafi da abin da ka aikata a ciki, zai ma shaida gobe ranar tashin kiyama. Da shi ne malamai suke cewa wai hatta a gidan aljanna abin da mutum zai rinka nadama, in ana nadama kenan, shine lokacin shi da yayi na nan. Ya kamata yayi wani aiki, sai ya zamna yayi aikin banza, ko ya zamna ma bai yi komin ba, za a gwada mashi wannan lokacin ba ladan da ya samu, sai ya rinka ciza yatsa shi, kai, da na yi aiki, da na yi aiki, da na samu wani matsayi. Dan saboda lokaci ya fi komin tsada. Shi ne kamar na ce idan yanzu yau idan ɗan kasuwa ne jarinka ya kare, akwai mana tsammanin za ka iya ɗora. Wata sarauta ce ka rasa, akwai damar za a iya maido da kai a naɗa ka. Haka ya faru aure da yawa. To amma idan kai rasa lokaci ya tafi, to baya ba ka ƙara ganin sa ran tashin kiyama. Kuma abin da ka dama a ciki ɗin shi za ka sha. Sai dai a lokacin da kai wani kurakuranka kuma kai nadama, ka koma ka nemi gafar Allah subhanahu wataala ya gafarta ma, to a wannan lokacin kuma kaga sai ka gyara tsakaninka da Allah subhanahu wataala. Allah kuma mai amsan mana gafara, mai amsan tuba ne. Alqur'ani ya zo ya mana bayanin muhimmancin lokaci ta hanyar rantse-rantse da Allah subhanahu wataala ya yi da wasu ɓangarori na lokaci da zamani. Kuma Allah yana rantsuwa da abu ne in abin yana da muhimmanci. Ɗauki ma kai da kanka, Ba za ka rantse da abin da ba shi da muhimmanci. Ka taɓa ji wani yana cewa na rantse da jibji? Ko wani ya zo ya ce na rantse da abu kaza, abin nan wanda bai da amfani? Ko ya ce na rantse da keso? A'a, ba wanda zai ce ya rantse da keso mana, ko ya rantse da jubji, ko ya rantse da wani, ya rantse da Allah. In ma yayi kuskure, abin da manzo Allah ya hana, ya rantse da wani Allah, amma ko da wani Allah ma sai ka ji wani abu ne wanda a zuciyarsa akwai daraja. Ko ya ce nonon uwata ta bani baya, haramun ne a yi wannan rantsuwar ko? Ko ya ce na rantse da kabarin babana, duk da uba yana da daraja. Ko ya ce na rantse da raunin sarkin garinmu, ko ya ce aradu. Haka ne? Dan saboda ya san aradu tana kwamshewa, aradu tana duka. To wa'annan rantsuwa duka manzon Allah ya hana. Yace man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Duk wanda zai rantsuwa ya rantse da Allah, in ba haka ba ya shiru. In dai har baka rantsewa da Allah, to kaka rantse da wani ba Allah ba. Kaka rantse da wani ba Allah ba, haramun ne. Don haka Allah subhanahu wataala sai ya rantse a cikin Qur'aninsa da Al-Fujr. Al-Fujr kuma san wani ɓangare ne na zamani. Allah ya ce wal fajri wa layalin ashr.
بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر.
Allah ya rantse da al-fajr da al-fajr. Al-fajr shine lokacin nan da ake sallan asuba. Kaga lokaci ne. Allah a wani wuri ya rantse da rini, ya rantse da rana, ya ce wallahi idza yaksha wan nahari.
والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى.
Allah ya ce wallahi idza yaghsha, na rantse da dare a lokacin da ya lulluɓe abin da zai lulluɓe. Kamar yanzu ba cikin dare muke ba, in ka koma awa 2 3 baya ba garal gari ba ne, kana ganin komin gashi daga nesa, amma da lokacin da aka ce magarba ta yi, dare ya zo ya lulluɓe. To sai Allah ya ce ya rantse da dare a lokacin da ya lulluɓe abin da zai lulluɓe. Wannan hari idza tajalla, Allah ya ce ya rantse da yini a lokacin da aka garar gari, lokacin da aka waye, lokacin da haske ya bayyana. To kaga da dare da yini lokaci ne, zamani ne. Allah a wani lokaci ya rantse da adduha. Sai Allah ce mi?
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى.
Allah ya rantse da hantsi. Duha shine hantsi, balde in ji malam Barbare. Sai ya rantse da hantsi. Rantsuwan da Allah ya da zamani yana da yawa matuƙa. To sai malamai suka ce rantse-rantsen da Allah ya da zamani dan saboda ya ja hankalinmu ne mu gane cewa zamani yana da tsada. Mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Shi dai kuɗi ba sai an ce mutum ya kiyaye ba, dan ya san muhimmancin kuɗi. In ka ga wani yana ma wasa, to tana yiwuwa ɗan sarmaye ne, ɗan bana bakwai ya tashi bai san zafin abun ba da saura, amma shi ma in dai ya ja haka to zai ga sakamako. Amma ɓoyewa ake yi, saboda inda za ka fito kuɗinka kana bayyanawa a layi, to za ka jawo ɓarayi. Za a dira ma a gida, za a fasa ma shago, za a yi kaza, za a yi kaza. To amma abin da ya shafi lokaci da yake mutane suna gafala, shi ɗan adam yana cikin gafala, ɗan adam bai san ciwon kansa ba. Innahu kana zaluman jahula, kamar yadda Allah ya ce, shi mai yawan zaluntan kansa ne, shi kuma mai jahilcin al'amara ne. To sai Allah ya rantse da lokaci, ya rantse da zamani, don saboda ya nuna mutum fa zamanin nan yana da tasiri. Da saboda Allah subhanahu wataala ya ma nuna mutum fa al'amarin lokaci yana da matuƙan hatsari. Allah ya ce wal asri innal insana lafi khusr.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Allah ya ce wal asr, ina rantsuwa da lokacin la'asar.
Ko wal asr, ina rantsuwa da zamani. Kalman asr, imma lokacin sallar la'asar, imma kuma zamani gaba ɗaya, addaha. To idan aka yi rantsuwa, akwai abin da ake cewa jawabul qasm, shine amsa wannan rantsuwan, dan saboda ba a rantsuwa a banza. Duk wanda ya zo ya ce wallahi, to zai faɗi wani abu ne bayan haka. Wallahi zan yi kaza, wallahi ba zan yi kaza ba, wallahi zan ka shiga taitayinka, wallahi zan ma kaza, ko wallahi ba zan ma kaza ba. To me ya amsa da Allah ya rantse da zamani? Me yake so ya ga mana? Yace innal insana lafi khusr. Lallai mutum yana cikin asara. Mutum, nau'in mutum wannan, Allah ya ce yana cikin asara, asararre ne. Sai Allah ya togace wanda ba sa cikin asara. Ya ce illal ladina amanu, sai fa wanda suka yi imani. Shine aiki na farko, siffa ta farko da cikin siffofin waɗanda ba sa cikin asara. Alladhina amanu, wanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da duk abin da ya wajaba a yi imani da shi, wa amilu salihati, suka yi aiki na gari kuma. Da saboda imani kadai baya amfanarwa matukan an samu lokacin a yi aiki, aiki na garin. In ba a samu lokaci ba ne, imanin kadai aka yi, bayan an mutu ana iya tsira, ana iya shiga aljanna. Amma sai mutum ya yi imani baya sallah, sai mutum ya yi imani baya azumi, kamar irin halin yawancin samarinmu. In ka tuntuɓa, an aka ce ana neman musulmai, su ma sai su zo, amma sai ka same shi baya sallah, sai ka same shi baya azumi, sai ka same shi babu ruwan shi da harkar addini. Amma dai aka yi magana sai ce ni ma musulmi ne, mu ma musulmai ne. Har ma zai nuna cewa shi ɗin ya fi kamala sisi, don saboda shi gidansu ɗin aljanna ake rabawa ko wani mai kama da haka. Ana kuskure ne. Ilal ladina amanu wa amilus salihat, sai kuma wanda suka yi imani suka yi aiki na gari, wa tawasaw bil haqqi, kuma suka yi wasiya da ayi gaskiya. Shine wa'azi, inji malamai. At-tawasi bil haqqi shine ad-da'watu wal irshad, al-amru bil ma'ruf wa nahyu 'anil munkar. Wannan su ne at-tawasi bil haqqi. Kama abin nan da muke yi na faɗakarwa, a tashi a farka, kada a je a haɗu wa Allah babu guziri, a tashi a nemi guziri. To suna yin wasiya tsakaninsu na cewa a yi gaskiya, a yi daidai. Wata waso bi sabari, kuma suka yi wasiya da a yi haƙuri, a yi haƙuri da rayuwar duniya, da rayuwar duniya sai da haƙuri. Malamai suka ce abubuwa huɗu ɗin nan ya wajaba akan kowane musulmai ya san su kuma ya aiki da su. Ka yi imani da Allah, za ka samu imani da Allah ta hanyar neman ilimi. Don haka sai ilimi, neman ilimi ya zama wajibi a kaina, a kanka, a kan kowa. Allah bai yarda ba, bai amince ba abota masa kan jahilci. Duk abin da za ka yi da sunan ibada ya zama to kana da ilimi. Ba kawai ka ga mutane suke yi ba kai ma ka warta ka yi. A musulunci ba a mai wannan, mana addini ba a mai wannan ganganci. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi. Haka mai Akhdari yake. Yace bai halitta ba ga mutum musulmi yayi wani aiki, yayi wata nafila, yayi wani azumi, yayi wani wurdi, ya ja wani addu'a, ya karanta wani abu in bai san hukuncin Allah a ciki ba. Cewa wannan ɗin meye hukuncin Allah? Allah ya ce ai, manzon Allah ya ce ai, ko kuma shikenan ya gani ana yi ne. In an tuntube shi ce kamar ra'aytun nasu yaf'alun, na yi ne kamar yadda muga mutane suna yi. Wannan baya hudda mutum. Ka ce ma Allah a'a na gani ana yi ne na yi, wallahi baya hudda mutum. Haka malamai suka ce, kuma haka ne. To dan haka suka ce neman ilimi ya wajaba akan mutum. Haka bayan ya samu ilimi shine ya aiki da ilimi, shine wa amilu salihati din. Dan idan kai ilimi baka yi aiki da ilimi ba, to ka jawo ma kanka matsala. Ka jawo ma kanka mana matsala, ba ƙaramin matsala ba kuma. Dan inda tana yiwa ka ba da hujjar jahilci, ko da yake Allah ba ruwan shi, bai amsa hujjar jahilci ce ni ban karanta ba ne. Amma dai in ka zo baka da ilimin da ɗan sauƙi da a ce ka sani ka iya, ka karanta abun nan haka ne, A za a yi ba ka yi ba, ka karanta abun nan haka ne ba a yi kai. To idan ka haɗu da Allah a wannan hali, ido zai daina fata. Sai abu na uku suka ce dole ne idan ka sani a musulunci, ka san wani abu, ka sanar da wanda kuke tare da shi, ka sanar da musulmai wanda kuke rayuwa da su. Ka fara daga iyalanka, su san abin da ka sani daidai gwargwado, abin da ya zamanto fardu ain ne, farilla na ainihi. Sannan kuma da yaranka da makusantanka, kada ka yi rowa. Bai kamata ba a ce ka san abu, kana da shi. Yanzu idan aka samu wani alhaji a anguwa misali, yana da kuɗi amma ‘yan uwan shi suna cikin wahala, kaga mutane za su rinka gulmansa ai. Su ce alhaji wane ba shi da ke, bana bai kyautata ma iyalan ‘yan uwansa, ba haka ake cewa ba? To ya yi tsanani a ce kai malami ne, alhali ko baka shiryar da ‘yan uwanka, wannan ɗin ya fi hatsari. Dan shi wannan za a kira shi bakhil, alhajin da baya taimakon ‘yan uwansa a ce wannan marowaci ne. Amma malamin da bai isar da saƙo, abin da ya sani, zuwa ga matarsa, zuwa ga ɗiyansa, zuwa ga makusantanta, zuwa maƙwabtansa, wannan abin ya fi ƙarfin rowa, ɓoye ilimi ne. Manzo Allah ce kuma duk wanda ya ɓoye ilimi, aka tambaye shi harkar ilimi ya ɓoye, za a masa linzami na wutar ranar tashin kiyama. An kun gani hatsari ne. Don haka abu na uku shine ya zama dole malami ya faɗakar, ya yi nasiha. Kada malami ya taƙaita da ma mutane addu'a in sun shiga wani matsala ko in suna buƙatar wani abu. Kada ya taƙaita da ya musu rubutu, ya ba su su sha, ko ya musu laya su dangwala su ɗaura. Kada ya taƙaita a haka. Bigaddin nazar mana halacci ko rashin halaccin wannan aikin, amma babban aiki shine ya faɗakar da mutane. Dan me? Dan saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ulama'u warasatul anbiya. Yace malamai magada annabawa ne. Wal anbiya'u lam yuwarrisu dinaran wala dirhama. Yace annabawa kuma ba su bar gadon dinare ko dirhami ba. Kuɗin da ake kashewa a da shine dinare ko dirhami, kamar ka ce naira da sefa a wannan zamanin mu. Manzon Allah ya ce da annabawa suka mutu, ba su bar wa mutane naira ko sefa. Fa inna ma warasul ilm, ilmi suka gadar. Man akhadahu akhadha bi haddin wafir. Manzon Allah ce duk wanda ya kama wannan gado na annabawa, ya zamanto cikin magada annabawa, to ya samu gwaggwaban rabo, ya samu rabo mai girma, mai yawa. Don haka kuma annabawa faɗakar da mutane suka yi. Annabawa mubashirina wa munzirin, kamar da Allah ya ce, suna albishir kuma suna gargaɗi. Don haka abu na huɗu wanda malamai suka ce dole ne kowane musulmi ya yi shine as-sabru alal adha fihi, yin haƙuri akan bautan Allah, yin haƙuri akan jarrabawa, yin haƙuri akan barin sabon Allah subhanahu wataala. Wayannan abubuwan sun zama dole a kaina, sun zama dole akan ka, sun zama dole akan kowa. Don haka kowa sai ya duba a wani ɓangare ya tsallake, wani ɓangare da saura, kuma sai ya ƙoƙari. Daga yau kai ma ka zama malamin abun, in da baka sani ba, yau ka sani. Mu sauke nauyin mu tsakaninmu da Allah subhanahu wataala. Muna maganan kenan rantsuwan da Allah ya yi da zamani kuma ya yi muna bayani. Kenan Allah subhanahu wataala yana rantsewa da zamani dan saboda mi? Dan saboda ya jawo hankalinmu cewa zamani abu ne mai tsada, bai kamata mu yi wasa da shi. Duk lokacin da aka samu wani sarmayi ya tashi yana da kuɗi, sai ya zo yana watsa kuɗi, in ana ganga ya shiga ya kunce dame yana watsawa, masu hankali za su ga wannan mahaukaci ne. Tana yiwuwa wanda mara hankali kamar shi za su gani cewa, "Ah, wane ai mai kyau ne," suna masa dariya, suna taɓa mashi, amma masu hankali suna ganin wannan mutumin wawa ne. An kuma ma akwai shari'a ta musulunci, wannan sai a kama a je a ɗan dakata shi, a ɗan masa horo na wani lokaci. Dan saboda dukiya ba abu ba ne na a watsa. Dukiyan nan da yake hannunmu ajiya ne na Allah da ya muna. Duk wanda yake da dukiya, ko da dala guda ne a hannunka, ba naka ba ne, na Allah ne. Allah ne ya baka, ya ce ka sa kaza, ka sa kaza, ka yi kaza, ka yi kaza.
Allah ne ya baka ya ce ka je ka ciyar da kanka, ka ciyar da iyalanka. Allah ne ya baka ya ce ka je ka taimaka ma masu mara ƙarfi, ka je ka taimaka ma kaza, ka je ka taimaka ma masu buƙata. A duk lokacin da ka zo kana watsa wa maroƙa, to wannan ka ciyar da dukiya a inda bai dace ba, sai ka zama masu zargi, cikin masu wanda za a zarga kai. Hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun zo suna bayanin muhimmancin lokaci. Allah subhanahu wataala ya yi rantse-rantse dai akan lokaci mu gani. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa a cikin hadisi wanda Mu'adh bin Jabal ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu'adh bin Jabal sahabi ne na manzon Allah. Malaman da suka rawaito kuma akwai Imam Tabarani fil Mu'jam al-Kabir wal Bazzar fi musnadihi wa huwa sahihun bi shawahidi. Malaman suka ce hadisin ma'ana ingantacce ne idan aka haɗa hadisan. Yana hadisi ne wanda ana kafa hujja da shi. Manzo Allah me ya ce a wannan hadisi? Yace la tazulu qadama 'abdin yawm al-qiyama hatta yus'ala an arba'i khisali. Manzo Allah ya ce la tazulu qadama 'abdin yawm al-qiyama. Kafan mutum bawa in aka tada kiyama ba zai daga kafan shi ɗaya ba ya gaba sai an tambaye shi abubuwa guda huɗu. Da an tada kiyama, da ni da kai da kowa, ba wanda zai matsa gaba sai an masa tambaya guda huɗu. Tambayan nan guda huɗu kuma ga su. An umrihi fi ma afnahu. Za a tambaye shi a shekarun da yayi a duniya, me yayi a cikin waɗannan shekaru. Shekara da Allah ya baka subhanahu wataala, shekara 50 ne, 60 ne, 70 ne, wani an bashi haɗari, wani kuma 20 ma zai mutu. To ko a 18, tunda mu ɗauka 15 shine shekara na balaga. Da dai ka balaga, duk abin da ka dama sai Allah ya tambaye ka a wannan. Za a tambaya lokacinka cikin me ka ƙaratar da shi. Za ka ba da amsa ko ka bayar da shi ta masallaci, neman ilimi, taimakawa musulunci, kaza kaza. Ko dai ka ba da shi a zaman fada, zaman shan shayi, zaman shuraren kaɗe-kaɗe, zaman yawon taburaɗa wanda ba shi da amfani, sai ka ba da amsa. Wa an shababihi fi ma ablahu. Za a tambaye shi kuma lokacin da yake sarmayi ɗin nan, menene yayi, cikin me ya gudanar da samartakarsa. Mun ga wani kuma lokaci mai hatsari. Ku duba, Allah ya ce manzon Allah ya ce za a tambaye shi a rayuwarsa, kuma ya aka ce sarmantaka duka rayuwa ne. Amma dai saboda muhimmancin sarmantaka, to ban an tambaye shi a rayuwar shi me yayi, sai ya ce kuma lokacin da yake da sarmayi me yayi, yake sarmayi me yayi. Dan saboda lokaci ne mai hatsari. Lokaci ne in mutum bai yi wasa ba, a nan zai zame, a nan zai bi wani, zai bi, mana zai bi ƙaramar hanya ya halaka. Dan saboda sarmantaka wata ni'ima ce, za ka gani sarmayi yana da ƙarfin da tsoho ba shi da shi, yana da kazar-kazar da tsoho ba shi da shi, yana da ƙoƙarin nema inda tsoho ba shi da shi. To za a tambaye shi a wannan lokaci tunda ni'ima ce, kuma zai ba da amsa dole. In ya tsaya ya yi karatun addini ne, in ya tsaya ya yi aikin Allah ne, to duk zai ba da amsa. In kuma aikin shaiɗan ya yi, shi ma zai ba da amsa. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a mutane guda bakwai wanda Allah subhanahu wataala zai musu inuwa ranar tashin kiyama, a ranar da kuma babu wata inuwa sai inuwan Allah. Manzon Allah ce idan aka tada kiyama, wannan ƙwallon rana da take can tsawon kilomita dubunnai da mu yanzu, za a kawo ta daidai da kawunanmu. Daidai da kawunanmu za a kawo. Manzo Allah ce ƙadara milin, tsawonta bai wuci tsawon mil ba tsakaninmu da kanmu. Mil yana da fasara biyu a Larabci. Mil na farko shine ɗan sandan nan na cikin kwalli wanda mata suke kwalli da shi, wanda ke maza ma suna kwalli a musulunci. Kaman daidai ɗan sandan nan za a kawo rana kusa da mu gak kamar wannan sandan. Akwai kuma mil wanda ya ɗan ɗara kilomita 1. To mu je ko da kilomita 1 aka kawo rana, ai babu mu. Ranan nan wanda idan ta tada boranta a lokacin zahi, tsawonta kai har yanzu ma ba a san tsawon ba ne, kawai hasashe ne ake, dan an kasa mu aje wurinta.
Miliyoyin kilomita take da mu, amma za a kawo kusa da kanmu, kuma ɗauka ma kilomita guda ɗin ko mil guda ɗin. Manzo Allah ya ce a lokacin mutane za su rinka zufa, kowa zai rinka yin zufa daidai aikinsa. Wani zai zufansa zai zo masa daidai idon ƙafa, wani ido zai zo masa daidai gwiwa, wani ido haka zuwa kai zai zo, wani zuwa zai zo mai shaƙe shi har ya lulluɓe shi cikin zufansa yake. To rannan Allah zai ma wasu bayi inuwa, a ranar ba wata inuwa sai inuwansa subhanahu wa ta'ala. Sai ce shabun nasha'a fi ibadatillah. A cikin wanda za a sa a wannan inuwan akwai sarmayin da ya taso a cikin bautan Allah. Tun da ya taso a anguwa ba a san shi da sharatu ba, ba a san shi da bin 'yan mata ba, ba a san shi da shuraren music ba, ba a shuraren shi da rashin kunya ba, a san shi da rashin kunya ba a anguwa. Sarmayi ne, in kana neman shi za ka same shi a masallaci, ko ka same shi a cikin wani sana'a da zai amfani sa ko ya amfani 'yan uwansa ko iyayensa. In ɗan makaranta ne, yana makarantarsa na boko ko na makarantar islamiyya, ba a same shi a cikin wannan ba. To irin wannan sarmayin Allah ya ce, manzo Allah ka ya ce Allah zai sa shi cikin inuwa, dan ka gane cewa harkar sarmantaka yana da hatsari ƙwarai. To sai manzo Allah ya ce abu na uku, wa an malihi min aina iktasabahu. Abu na uku da za a tambaye mutum a ranar tashin kiyama da an tada ba a je ko ina ba, shine dukiyarsa. Dukiyarsa kenan, duk wani abin da ya shigo hannunka, duk abin da ya shigo hannunka, dala bayan dala, naira bayan naira, sule bayan sule, to sai an tambaye ka min aina iktasabahu, a ina ka samu wannan kuɗin, kuma wa fima anfaqahu, za a ma tambaya kuma ina ka ciyar. Dan ka san hatsarin dukiya, ɗan uwa musulmi. Tambaya biyu biyu za a ma akan abin da shafi dukiya. Allah zai tambaye ka a ina ka samu wannan dukiyar. Zuwa kai kai ƙwadago ka samu, zuwa kai kai dako ka samu, zuwa kai kai noma ka samu, kasuwanci kai ka samu, hanyar halal ka samu, ko hanyar haram. Kuma sai a tambaya ta wa fima anfaqahu, kuma ina ka sa shi. Zuwa kai ka sai ambaci ka ci, zuwa kai kai sadaka ko ka taimaka ma iyayenka wanda suka gaji, ko ka taimaka ma mabukaci, ko zuwa kai ka sa shi a cikin haram, ka je ka sai taba, ka je ka sai wiwi, ka je ka sai ƙwaya, ka je aka kawo ma babban rediyo ka sa music kana shurara, duk sai ka ba da taɗi wurin Allah subhanahu wataala. Wa fima anfaqa. Sai manzo Allah ya ce wa an amalihi madha amila wa an ilmihi madha alima amila bihi. Ya sai a ci tambaya na ƙarshe shine ilimin da kai, sanin da kai a musulunci, da ka karanta, ka karanta Qur'ani, ka karanta hadisi, ka karanta fiqh, to wani aiki ne kai? Da karanta Qur'ani kai aiki da shi, da karanta hadisi kai aiki da shi, da karanta fiqh kai aiki da shi, kai aiki da shi ka karantar da wani. Khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu, kamar yadda manzon Allah ya ce, kai aiki, to sai an ma wa'annan tambayoyin, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga hatsarin lokaci. A tambaya hudun nan, tambaya biyun nan duka na lokaci ne kai tsaye, rayuwanka gaba ɗaya, kuma a cikin rayuwanka sarmuntakanka. Don haka za a tsaya minti bayan minti, sakan bayan sakan, awa bayan awa, sai an tambaye ka me kai da shi. Kai, abin yana da nauyi, ɗan uwa. Wallahi mu ma kanmu kiyamul laili, mu tashi mu farka. Akwai abin da yake jiran mu, mu yi guzuri, mu kiyaye dokokin Allah subhanahu wataala. Allah baya mantawa. Allah yana nan yana ƙididdige mana abin da muka yi, duk an rubuta. Tana yiwuwa mun manta abin da muka yi bara, mai kyau ɗin ma mun manta, ba balle mara kyau. Dama mara kyau in kai baka so ka ji ai. Kai ne kai wani laifi, baka so a ji wannan laifin, ko tunda ɓoyewa kai kana yi galibi. To wanda kai da kyau ɗin, sallah ne kai, azumi ne kai, ka manta, ba za ka yi girgawa ba. Yanzu da za ka tsaye da wani mai azumin nafila, ka ce azumin nafila kai bara, bai irgawa, ya manta. To mu san Allah subhanahu wataala bai manta ba. Allah ya sa an rubuta, kuma za a ba mu labari akan su ranar tashin kiyama. Don haka yan uwa, ashe aiki, ma'ana aiki yana gaban mu.
Da haka mu yi ƙoƙari mu tashi mu san cewa fa Allah subhanahu wataala da ya ba mu wannan lokaci ɗin nan ni'ima ce. Amma idan muka yi amfani da ita a cikin alheri, an kuma mai amfani da shi ba, ba mai amfani a cikin alheri, muka amfani cikin sharri, zai zama to nikima azaba. Dan duk wani wanda kaji ya hallaka, a cikin wani zamani ne ya hallaka. Duk wani wanda kaji kuma ya tsira, a cikin zamani ne ya tsira. Ma'ana, Allah ne ya bashi jari na lokaci, sai ya je ya amfani da jarin nan cikin abin da ya halitta, sai ya tsira. Wani ne aka bashi jari lokaci, sai ya je ya ɓata, ya yi amfani a cikin da Allah baya so, sai kuma su ma ya hallaka. Da haka su magabata tuni sun gane wannan. Mu ne muke nan muna ta buge-buge, ba mu san ba ina za mu haɗa, ina za mu yi wannan. Kaga rayuwarmu gaba ɗaya mun cakula ta da hayaniya da surutu. Amma magabata waɗanda ake neman mu koyi da su, tuni sun gane menene hatsarin lokaci, su ba su zamna ba. A cikin malamai in ka ɗauka kamar Imam Tabari, an ce shine Sheikhul Mufassirin. A malamai masu fassara Qur'ani shine babban su. Ka san a kowane fage akwai babba ko? Wasu suka ce ai a tasha ma akwai babba. Eh, haka ne ko? A ƴan iska ma akwai babba. Haka ne ko? To haka kuma a ɓangaren ilimi duk da ka sani akwai babba. To a ɓangaren malaman tafsiri suka ce Imam Tabari shine shehunsu, shine babban. Da malamai suka tattara littafan da ya rubuta a rayuwansa, aka zo aka kwatanta kwanakan da ya yi a rayuwa, sai aka ga abin mamaki. Me abin mamaki wannan? Suka ce da aka duba a kullum kwanakan da ya yi a duniya, a ɗauka ma daga aihuwansa zuwa mutuwansa, a kullum da aka raba shafukan da ya rubuta, a kullum yana rubuta shafi wajen 28 ko wani abu mai kama da haka. A kullum. To, ai ba daga aihin shi ba ya fara rubutu, sai da ya girma ya yi karatu ɗin. Kenan rayuwa ce Allah ya wa albarka. Ka san idan ka zamanto mai kiyaye lokaci, sai Allah ya ma albarka, rayuwanka albarka. Shekara 20 kai, idan aka tada ka ran tashin kiyama, sai ka kafi mai shekara 100 lada. Sai ka kafi mai shekara mana 1000 ma, dan saboda Allah ya ma rayuwanka albarka, ɗan tsurt mai kyau, mai amfani. Kuma haka ake so. Kuma yana da kyau mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala wannan falala. Allah ya ba mu rayuwa mai albarka, ba rayuwa durudu ba. Ya Allah ka sa yi shekara da yawa. Shekara da yawa in ba imani banza ne. Shekara da yawa da kai baka bauta wa Allah ba, kai ta sabo a cikin banza ne. Ka san kuma a shekarunka, a rayuwanka, lokacin da ka bauta wa Allah ɗin shine naka. Sauran duka sai dai ya zamanto ko baka samu riban komai ba, ko kuma ka samu azaba a cikinsa. To haka suke wannan malamai, sai ga abun mamaki kawai rayuwarsu gaba ɗaya. Wani Imam Tabari wannan aure ma bai yi ba. Ibn Taymiyyah bai aure ba. Suna nan malaman da yawa wanda al-Imam Nawawi, wanda ya Riyadus Salihin, wanda ya Arba'una Hadis, bai aure ba. Me ya hana shi yin aure? Wannan hidima ga al'umma. Wani sai ka ce, a kar ka mutu, in ka mutu baka bar komai ba, za a manta ka. Jiya ko shekaran jiya wani ya ce in ka mutu nan baka bar komai ba, aka ce kwana 40 ne kawai. Wai an ce daga kwana 40 in dai har ka mutu a gidanku baka bar kowa ba, a cewa mai in ba a ma cuna ne ba ma ne kai. Sai ka ba a ma cuna ne ba, to da kai kwana 40 an manta ka. In akwai cuna ne da an gan shi a tuna ce ai na cuna ne wane ne. To amma ga su nan su auren ma ba su yi ba. Amma ga su a yau shekaru bayan shekaru ɗarurruka muna tuna su. Dan me? Na saboda sun shuka alheri. Alheri ma ta babban ƙofa shine abin da shafi ilimi. Don haka mu yi ƙoƙarin kwaikwayon wa'annan mutane. Kullum muna ba da misali a kansu saboda me? Na saboda mu gyara kayanmu, kuma gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba. Akwai wani rayuwarsu gaba ɗaya ya waza a cikin neman ilimi, bai yarda ba Ko yana cin abinci sai ya kira yaronsa ko almajirinsa, sai ya buɗe littafi: "Ina cin abinci, ka rinka karanta min wannan ina ji. Eh, ina cin abinci ina ji." Ko zai shiga magewaya, sai ya zo dan ya ba yaron shi littafi bakin magewaya: "Ka rinka karantawa ni ina ji," dan saboda kan ɓata wannan lokaci. Akwai wani malami wanda ake cewa Dawudu Ta'i, almajirinsa ta zo ta tambaye shi ce: "Malam, ni tun da nake ban ga kana cin burodi da shayi ba." Ba akwai irin wannan, me zan fasata shi ma, irin wannan ƙoshi, mutum ya ci abinci kuma za a sha burodi da shayi don dai marmari. Akwai su ko? Don marmari bari a sha burodi da shayi. To ga ma abin da ya shahara, ka samu su sarmayi biyar, shida, bakwai har 10 an kewaye butar shayi guda ana jiran a sha, don ma ɓata lokaci. In an ɗora sai an yi awa kafin a sha, a lale, a yi kaza, a yi kuma a mai da a ɗora. Don me ake haka? Don me ba za a ɗumama ba a yi irin na Cana? ‘Yan Cana wani suka kawo muku shayin nan, ya suke yi? Kawai abin su ne a cikin ruwan zafi, kawai sai su zuba shayi, kawai su kaɗa, kawai su sha, su yada wanda su tafi. Don sharar da lokacin wannan banzan aiki, banzan aiki, a zo a kewaye butan shayi mutum 10, sarmaye 10. Wannan inda za ka sa su a aikin laka gidanka, komin gidan laka ka za a wuni aikin kaɗan za su ma. Inda za su je su ma iyayensu aiki na kawo ciyawa ko kaza. Inda za su ma iyayensu aiki, iyayensu ba za su yi haram komai ba, su zo su kewaye butar shayi wasu fada ko kaza. To sai ta tambaye shi: "Dan me ba ka shan burodi da shayi ne? Ba taɓa gani kana shan burodi da shayi ba." Kai ya ɗaya sunanta. Ya ce: "Ya ɗaya, haba ya ɗaya. Tsakanin in ɗauki burodi in ci in sha shayin nan, zan karanta aya 50. To dan me zan yi asaran lokaci da ban karanta aya 20 ba in ta burodi da shayi? To lokacin da za a ɗora shayi na na samari su sha, aya ba ma aya ba ko Qur'ani ba za ka sauke ba. Sai ka kusan izihi 30 in za ka yi karatu kafin a zuzzuga a zuzzuga daga na farko har a je na nawa." To waɗannan ƴan uwa musulmai, musulmai muke. In kun ji muna kansu magana, faɗa ne muke wa kanmu. Abin ya shafe mu. Gara mu ga muku gaskiyan abin don saboda kada ku je a gaban Allah ku kai ƙarar mu ko ku ga abin da kuka yi tsato ba haka ba ne. Shi musulmi ba da lokacin ɓatawa. Wallahi wanda zai zo ya ce mun ɓata lokacin nan, ina ka samu mutum ya zo ya kunna wuta, ya huddo damin kuɗi, ya rinka tsagawa yana sawa cikin wuta, yana tsaga yana sa cikin wuta. Mutane idan suka gani, me za su ɗauke shi? Ku ce mini wawa. Ko za a ce ya haukace ma, ya fi ƙarfin wawa. Za a so a ce wani ya haukace, ku kawo, ku zo ku ɗaure shi. To ai na muku bayani cewa lokaci ya fi kuɗi tsada. To wanda yake ɓata lokacinsa fa ya fi wanda yake ɓata dukiya. Ya fi a wurin Allah, ba ɗaya ba ne. Ai Turawa suke mana shagube tunda sun gani ba mamaki musulmai, ko da ke mu ne muka lalace, sai bacci, sai ni maula, sai neman a ba mu, sai hutu. Sai sun wuce ai mene, time is money, time is money. Su ba su lokacin batawa. Ai lokaci kuɗi ne. Inda ka je ka gansu sai ka abin mamaki. Sai da mace zuwa ake ana zuwa ana komowa, zuwa ake ana komowa. Ba a da lokacin hutu. Time is money. A lokaci kuɗi ne. Kai, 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 ka ɓata mu lokaci na. Kun yi wani alƙawari kun haɗu, kun yi da kun haɗu. Faɗi abin da ka kawo ka, ka ɓata mu lokaci, ba ni lokaci. Haka suke so. Time is, wai ai lokaci kuɗi ne. To sai malamai suka ce mu a musulunci time is life. Ma'ana lokaci rayuwa ne mu a wurin mu, ya fi kuɗi. Mu lokaci rayuwa ne. Kuma kun san ba abin da ake haɗa da rayuwa ko? Mutum ne yanzu ba shi da lafiya, ya kamar shi lafiya, aka ce ya ba da dukiyar sai ya samu lafiya, zai ba da? Dole zai ba da. Kenan rayuwa ta fi kuɗi. To mu a wurin mu lokaci rayuwa ne, ya fi ƙarfin kuɗi. ‘Yan uwa, waɗannan mutanen duniya, ma'ana duniya suke nema. Na sha buga wannan misali. Wani hamshakin mai kuɗi wanda aka ce shi ya zo na farko a kuɗi a duniya wani shekara.
Ana ce mishi Bill Gates, a Amerika yake. Sai ake tambayan shi, 'yan jarida suke tambayansa, yanzu dai kai alhamdulillah kana da kuɗi, kai ne ma na farko a duniya. Miye mamanki, miye ne kake so in kana samun wurin mana a rayuwa a baka shi, miye ne wanda baka da shi? Musa 'yan jarida da yawan tambaye tambaye. Eh, yawan tambaye tambaye, me kake so, wa kake so a duniya, wa ka fi a duniya, miye kai, haka ake ta tambaya. Sai aka tambaye shi, to inda kai za wani abu da kake so baka samu ba, menene shi a duniya? Yace ni abin da nake so inda so samu ne, awa yanzu 24, awa 24 ne yini guda, amma ni ina son kwana guda ya koma awa 44, 48 kai, alinka yini guda, rana guda din alinka shi. Dan wai shi din in ya tashi da safe, kafin ayi wani wuya wuya rana ta wada, bai samu lokaci. Duniya yake nema, kuma mu lahira muke nema. Shi wanda yake neman duniya bai samu kwanta ba, bai samu hutu ba. Amma mu wanda muke neman lahira, mu ne muke da hutu, mu ne muke da lokacin ɓatawa, mu ne ba mu da aikin yi. Bai dace ba. Musulmi ba shi da lokaci ta ɓatawa. In ka ji ana cewa a ɓata lokaci, to wannan ba a san abin da ake yi ba. An ba da misalin wani da ya zo wajen mai aski ko? Irin wannan misalai ne wanda za su farkar da mu. Gashinsa ya yawa, ya zo wajen mai aski ya rage masa suma, gashi kenan. Shi kenan mai gashi ya aske masa kai, sai ya gangaro gasin baki. Tunda maza Allah ya ce ku rage gasin baki, ku cika gemu. A musulunci namiji baya aski gemu, aski gemu laifi ne. Maza Allah ya ce ku cika gemu, ku bar gemu ɗin nan a cike, amma gasin baki din ku rage. To da ya zo wanzamin ya ƙare aski, sai ya zo ya gyara masa gasin baki, sai ya same shi yana ta tasbihi, subhanallah, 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 alhamdulillah, yana ta yi. To kun san shi aska yake kame da shi da ita ko? Ya ce kai shiru, ni ina aiki, kai kana motsa baki, kar in je in yanke bakinka. Yi shiru, yi shiru, an aske. Yana haɗin wannan, sai wannan mutumin sai ya zabura, ya ji kaman an sauka masa wani mugun abu ne. Ce, a kana da in bar subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, in bari dan zaka mani aski? Ya ce to zan bari, amma da sharɗin rana da take tahiyar nan ka tsaida ta, ita ma ka tafi gaba. Dan saboda in rana za ta tafi ana lissafi a cikin rayuwana, ni kuma ban yarda ba ana a yi lissafi a rayuwana ban yi tasbihi ko ɗaya ba, ban yarda ba. In kana aikin ka kai kai, ni ma in yi nawa. Ka haga rayuwar wa'annan da namu. Dan shi ne rayuwar ya albarka. Rayuwar ya albarka, sai ga har yanzu sai mu kira su mu ce Allah ya ji kansu. Sai mu kira su ce Allah, mu ce Allah ya hamce su. Yanzu irin wannan namu na ɓata lokacin ɗin mota, akwai wanda zai tuna mu? Ko da ba za su tuna mu ba. Da wanda ya ɓata rayuwarsa a cikin shan shayi, ba shi da aikin yi, da safe shayi, da ran shayi, da maraice shayi. Ai wannan tunanin na shayin na rashin aiki ne ya kawo shi. Wallahi inda ake aiki babu dama a sha shayi. Babu dama a sha shayi. Ba bai kamata ba a ƙasashen musulmai a ce wannan abun ya watsu. Ku tashi ku kashe wutar shayin nan, ku je ku kawo ciyawa a wannan. Ku tashi ku je ku yi wani aikin da zai amfane ku. Ba gara kun je kun motsa jiki ba, kun gudu kun zazzabura, wa aidu lahum mas'atu min quwwa. Dan saboda shi wannan zaman nan gafala ne, kuma duk lokacin da mutum yake cikin farag, to zai tunani kuma wani lalan tunani zai rinka zo masa. Aka malamai suka ce farag yana ƙara ma namiji gafala. Irin lokacin da za a samu ba abin da za a yi, to zai kawo mishi lalan tunani akan ma'ana gafala, zai zo ya kana ne. In kuma mace ce, zai rinka kawo mata harkar sha'awa, ta je ta yi abin da Allah baya so. Wani malami ne ya samu wani yana wasa, baya yi wani aiki, yana wasa. Sai ya ce masa, ah, kai ya aka yi ne? Ya ake ne ina ganin ka baka cikin wani aiki na mai amfanin ka. Ya ce ai faragi na samu, ai dama na samu ai. Ah, Ya ce yanzu Allah haka ya ce ma mai faragi? Yanzu Allah ya ce in ka samu dama kai haka? Allah me ya ce game da mai faragi? Malam yana bacci. Wa idza faragta
فإذا فرغت.
Kaga malam shi ma yana
Yasa faragi. Lokaci ya.
Wa idza faragta fansab.
وإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
Allah ya ce fa idza faragta fansab. A lokacin da ka samu faragi, shine faragi lokacin da baka aiki. Ma'ana baka aikin neman abinci, baka wani, Allah ya ce fansab, ka kahu wajen bautan Allah. Idan ka samu dama ba abin da kake yi ɗin nan, to sai ka kahu. Dama ana bikin magaji aka na magajiya. Ana neman duniya ake neman lahira. Ka fafata wajen neman duniya ba laifi ba ne. Dan saboda ka nemi duniya, Allah subhanahu wataala ya ce a nema. Ba laifi ba ne neman duniya. Amma duk neman duniyan da zai manta ka lahira kuma zai zama aibu. A lokacin da ka nemi, ka je kai wahalar ka da neman duniya, yanzu ka zo kuma sai ka nemi lahira. Wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah.
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
وأحسن. Allah ya ce ma Qarun, ya ce ka nemi lahira a dukiyar da Allah ya baka. Amma kada ka manta da rabanka na duniya kuma ka sha, ka ji daɗi da dukiyar da Allah ya baka a hanyar halal. Ka ji daɗi a hanyar halal. Amma kuma ka san fa an baka ne saboda ka nemi lahira. Ɗan uwa, na nuna mun lokaci yayi. Nan zan tsaya. Abin da na faɗa yadda Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan da ku gaba ɗaya. Abin da na kuskure Allah ya gafarta mu, Allah ya gafarta mu zunuban mu, nuna mana gaskiya ba mu ikon bi, nuna mana kurakuran mu ya ba mu ikon gyara. Na so da karatun ya tafi bayan na ƙare wannan in fara yi bayani akan yanzu lokaci ne na vacancy da za mu shiga. Yara suna nan suna gararan ba a gari, wani ba a aika shi makaranta, haka za a bar shi. Cewa ya yi wata 9 ko 8 na karatu, to yanzu hutu yake yi. To duk dai tunanin da irin yadda na yi bayani ne. In mun ɗauki wata 9 nan ya yi lakwal, ya yi neman duniya ko? To neman duniya ba laifi ba ne in abin da ake ta hanyar halal ne. To amma kuma sai a manta lahira, sai a vacances ɗin ma a bar yaro yana gararan ba, ba a aika shi makaranta ba, wani ɗin ma sai a ce ya je vacances. In ya je vacances, inda ya tafi gidan da ya je sauka babu ma tarbiyya. A can zai koyo sata, a can zai koyo shan taba, a can zai koyo mana tauna tiramol da kaza. Sai ka gani yaro ya je vacances ya zo da wata ɗabi'a. To wayannan abubuwan duka ne wanda mun samu lokacin Allah da za mu zance a kai, yanzu lokaci ba zai mu dama ba. Idan muna horon uwayen yara da an bar yara daga kul aika su makaranta. A nemi duniya kuma, bayan nemi duniya kuma a nemi lahira. Duniya ai ba tabbas ko? Ba tabbas. Allah ya sa mu dace. Allah subhanahu wataala ya ba mu kwanciyar hankali a ƙasar. Allah subhanahu wataala ya haɗa hankalin mu ga mana musulmai. Shugabannin mu Allah subhanahu wataala ya kama musu, ya sa su yi adalci a cikin. Allah ya ba su mashawarta na gari. Allah subhanahu wataala ya kare mu da wani duk fitintunu gashin tashina da ake mana kulle-kulle, imma daga cikin gida ko daga waje. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.